Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV. Muna ma Allah godiya da ya sake sada mu da ku yau ranar Lahadi, daidai ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Najeriya na dare. Kamar yadda muka saba yi tare da ku, a waye gari muna fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai ɓoye da ni da kai duka ba, maluma sun ce takobi ne na mumini kuwa in an waye gari shine addu'a. Halin rayuwa kana bukatansa, in ka kwan babu ma kana buƙata. Na farko muna masu cewa za mu shiga zauren Allah kamar yadda muka saba yi. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadun. A ganin mu cewa Allah ya rufa mana asiri, muna fata ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu ne gare su. Waɗanda ke cikin sanani Allah ya tausaya musu, waɗanda ke cikin rahama Allah, Allah ya kara rahamansa kansu. Wai lafiya uwar jiki ba mai hushi da ita, ya Allah mun roke ka. Masu lafiya cikin mu Allah ka kara musu lafiya. Waɗanda kuma ba mu da lafiya Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. Ya Allah mun roke ka har wa yau. Cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasa baki da duk duniya inda ake zaman lafiya Allah ka kara mana zaman lafiya. Inda kuma ake tashin hankali Allah ka kawo mana saukin shi. Yan wayenmu sun fita kasan waje nema arziki, takardar zama, ilimi, duk alheri da suka je nema Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin neman mu. Waɗanda ba su da sana'a Allah ka musu dalili. Ya Allah mun roke ka har wa yau. Mazauna aure Allah ka zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure Allah ka musu zabi mafi alheri. Ya Allah kai ne Allah, ga mu a zaurinka. Allah muna roƙonka. Mazauna gidan haya ko gidan dangi Allah kai musu dalili su samu gidajen kansu. Mu ma da ke cikin kanmu Allah kai muna kariya. Allah mu yi tawassuli da Annabi Muhammad daidai wannan lokaci, dukkan waɗanda ke kallon mu kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka biya bukatunmu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke da dukkan waɗanda suka taya mu cewa amin amin. Allah ya saka muku da alheri. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo za mu nuna muku babban malaminmu wanda za mu dora zance na Annabi Muhammad. Wancan mako na biyu da ya wuce mun kawo muku zantuttuka da yake ya shafi zaman manzon Allah da matan shi. Yau kuma za mu kawo muku har wa yau muna cikin manzon Allah. Saboda haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo sai mu ci gaba da shiri. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari 'yan mata.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar da bai ɓoye muku ba na ce yau babban bakonmu sananne ne, kuma mun yi zama da shi wani kwanaki da yake mun gayyato shi muka yi zance kan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka yau za mu duba haƙuri da ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi da waɗanda suka tabe shi. Shi yau mu ma za mu yi mu kwaikwayo Irin na manzon Allah, ya za mu yi? To da yake batun manzon Allah ne, a waye gari ba za ka shiga mayanka ka ce jini ba zai taba ka ba. Tunda mun tabo manzon Allah, muna son danwa Alhaji Aliyu Sisi, shugaban zakirai na West Africa baki ɗaya, ya muna shimfida, sa'an nan nuna muku malam, mu ci gaba da barnamijinmu na yau.
لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجبال، إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه، فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة، واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سوى. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. محمد وينظر لازا وهو للأرض غالبا، يسك سغاب والملائكة تتبع، وجيد رسول الله يشبه دميتان إذا فرق الأشعار يبدو ويلمو، وكلئ المكنون والمسك أرقه، فمثل رسول الله لم يهزم أجمه، وعالم الخلق الله أعدل خلقه، من الناس أسخى بل من الناس جو محمد. وينظر لهزا وهو للأرض غالبا، يسك سهاب والملائكة تتبع، وجيد رسول الله يشبه دمية إذا فرق الأشعار يبدو ويلمو، وكليل المكنون والمسك أرفخ، فمثل رسول الله لم يهزم مجمو، وعالم الخلق الله أعدل خلقه، من الناس أسخى بل من الناس أعزو، ويهدم للعالين يعسفنا له، ويقطع لاما وهو لصوب يركو، أشد حياء محمد رسول الله، أشد حياء وهو يأتي لمن دعا، ويغضب للمولى إلى الحق يرجو. محمد سيد الأولين، محمد سيد الآخرين، محمد سيد الزاخرين، محمد سيد الباطنين، محمد سيد المصلين، محمد سيد الراكين، محمد سيد الساجدين، محمد سيد العابدين، محمد سيد العالمين. أرى كل إنسان بلي بمحبتي، فكل وليلى وطاخ بلي محمد
Sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, muna matukan godiya da Madi Alhaji Aliyu Sise, shugaban zakirai na West Africa baki ɗaya. Matukan mun nemi gabanin mu shigo muku da zance na shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an waye gari mun yi matukan farin ciki da ya muna shimfiɗa. Yau tare da mu cikin gida, kamar da muka nuna muku, babban bako wanda yake an yi da shi jiya, yau ma za a yi da shi. Shi ne mai martaba abin girmamawa Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az Agege, Nigeria. Wato shi ne babban bako da muka gayyato domin kuwa mu duba irin haƙuri da annabi ya yi. Saboda haka gabanin mu ga annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, halayyan shi na ƙwarai da za mu yi kwaikwayo da shi, za mu je hutu na minti 1, mun dawo sai mu fuskanci Malam Ma'azu. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa yana cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba 'yan samari 'yan mata.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da bai ɓoye muku ba, na ce tare da mu shine shugaba Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az Agege, Nigeria. Muna maka sallama. Salamu alaikum, Malam Mu'az.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mai gidana ma Alhaji Papa Angola. Na'am.
Muna farin ciki da samun ka kuma yau, domin samun ka kuwa abu mai tsada ne.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Muna ma Allah godiya da muka same ka.
Alhamdulillah.
Dangane da batu da yake ya shafi shugaba fiyayyen halitta alfahari Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Kwanakin baya mun duba yadda annabi ya yi zama da matan shi, adadin matan shi. Yau abin da muke so mu sanci cikin zantuttuka da dama yau shine Annabi Muhammad an waye gari haƙuri.
sallallahu alaihi wasallam Ƙwarai.
Ba tabi ɗaya ba, ba biyu ba, bil adadi.
Allahu akbar.
Saboda haka muna fata mu yi kwaikwayo da shugaba Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka za mu iya samun waɗansu abubuwa da yake ya gudana, domin kuwa in ya zo maka ka san wanda yake kana alfahari da shi ya taba zuwa mishi, ya hakura, balle kai.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Domin kuwa malumma har wa yau kuna ce mana wai inna Allaha ma'a sabiri, Ubangiji yana tare da mai haƙuri.
Haka ne. masu Haƙuri, eh.
Masu haƙuri. To a waye gari muna fata Allah ya yi muna haƙuri kuma ya kara mu cikin masu haƙuri.
Amin. Amin. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Jama'a masu kallon mu ta wannan kafa mai ɗimbin albarka, Gaskiya TV, muna muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikas salam.
Bayan haka, Muna gaida mai wannan gida mai ɗimbin albarka, shugabanmu Alhaji Hamza, mai wannan gida, da shi da sauran ɗaukacin ma'aikatan shi waɗanda ke taimakawa ana kai kawo tun daga manajoji zuwa cameraman.
rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Allah saka muku da alkhairi da wannan hidima da ake ma addinin musulunci. Jama'a, ku taya wa'annan bayan Allah addu'a, saboda wannan gida na Gaskiya TV za ku ga wa'azi da huɗubobi da bayanai na addini zalla ake a ciki, kuma wannan ko talla ba su cika karɓa ba, wato saboda dai a watsa addini, duk da ana bukatan tallan. To Allah saka musu da alkhairi, Allah biya. A kai tsaye bari mu shiga kan batu da mai gidana Alhaji Papa Angola ya mini tambaya cewa a yafiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da a nan Papa zan shimfiɗa wasu abubuwa kamin in yi batun yafiya, shine a bayanin da muka yi sati biyu da suka wuce na batun matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani ɓangare da na yi suɓul da baka, in ji Hausawa, wurin matan da Annabi ya saka, na ambaci Usaima maimakon Umaima. Shi sa ina son jama'a su gafarce ni a kan sunan Umaimatu bintu Sharhabil. Ita ce wacce ma Annabi ya saka, Umaimatu bintu Sharhabil sunanta kenan. Yasa na gyara ne akan in haɗa wannan. Sannan na biyu sai mu dawo kan matan Annabi har yau. A ciki shine suna son link wancan bayananmu da wannan bayanai. Shine za mu ga matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nana Aisha, an je wurinta an tambaye ta yaya ɗabi'un manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam Nana Aisha ta ce kana khuluquhu alquran. Ta ce ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani. Bi ma'ana abin da Allah ya hore shi a cikin Qur'ani ɗin nan shine ɗabi'unsa. To akwai ayoyi da yawa wanda ba lokaci balle mu kawo su duka, amma zan kawo kaɗan daga ciki wanda Allah ya hori Annabi da ya zamo mai yafiya. Haka kuma nan Akwai abin da ake ce ma yafiya, akwai abin da ake ce ma rangwami, akwai abin da ake ce ma haƙuri. Wayannan abubuwa ne guda uku wanda sun yi kama da juna, amma kowanne na da zaman kanshi. Yafiya, rangwami, haƙuri. Yafiya, menene yafiya tukun? Aka ce annabi yana da yafiya shine ana mai abu bai ramawa. Ana mai abu bai ramawa. Duk lokacin da aka ma abu baka rama ba, to ka yafe kenan, ka fitar da shi abin cikin zuciyanka. Definition yafiya kenan shine duk wanda an mai abu, abin da aka mai nan shi ma bai kuma mayarwa yayi, to wannan ya zamo mai yafiya. Rangwame kuwa shine da ya yafe din bai ci gaba da mita ba. Akwai wani abin da Hausa ake cewa mita, shine kullum ai ya mini kaza, amma da ya mini ni na yafe masa. Gobe ma ya mini kaza, amma da ya mini ya, to ka yafe da yake baka rama ba, amma baka yi rangwame ba tunda kana maimaita magana. To shi sa ana son kuwa bawa shi annabi ɗabi'an shi yana yafiya kuma ya rangwame, saboda Allah ya hore shi cikin Kur'ani ya ce wal ya'fu wal yasfahu, ya yafi, ku yafi, sa'annan kuma ku yi rangwame. Shi sa bin duka aka haɗa mai. Shi sa ana son in ka yafi, misalin abu ya mutum ya ma abu, ka kalle shi ka ƙyale shi, baka ce mai komi ba, ka yafe kenan, baka kuma rama ba, to sai kuma ka kai magana akan abin. In baka yi magana akan abin ba, ka yi rangwame. Amma me ke riƙe da yafiya da rangwame shine abin da ka faɗi ɗin nan, haƙuri. Domin mutum bai da haƙuri, bai da juriya, ba zai iya yafiya ba, haka kuma ba zai iya rangwame ba. Shi yasa haƙuri ke iya riƙe yafiya da rangwame. Shi mutum na da haƙuri, sa'annan zai iya yafi, sa'annan zai iya yi rangwame. Shi yasa ga Allah subhanahu wataala ya yi magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda daga cikin sifofin da aka nuna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun a cikin Attaura, tun a cikin Attaura an siffata annabi mai yafiya ne tun kamin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamin ya zo, mushrikai sun san annabi na zuwa. Kafirai, ahlul bait sun, astaghfirullah, ahlul kitab sun san annabi na zuwa. Ahlul kitab, na ce ahlul kitab ana nufin Yahudu da Nasara. Shi ga Allah ya hada su kan wani magana a cikin sura ɗaya. Allah ya ce lam yakuni allazina kafaru min ahlil kitab, sai ce wal mushrikina munfakina hatta tatihumul bayyina. Wato ahlul kitab wanda suka kafirta da kuma mushrikai ba su gushe ba, suna neman albayyina har sai albayyina ya zo musu. Ai da yake Attaura ya siffata manzon Allah kamar yadda zamu kawo aya, sannan Injila ya siffata manzon Allah. Mun gani a cikin Qur'ani Annabi sallallahu alaihi yana cewa, Annabi Isa yana cewa rasulan ya min badi ismu Ahmad. Dama wannan ayan yana asali cikin Injila. Sannan su mushrikai, an yi wani sarki babba da Allah yake son ya nuna zuwan annabi, da yake su Larabawa sun fi yadda da bokaye da mushrikai a wannan lokacin. Sai Allah ya yi wani babban sarki, sai sarkin ya yi mafarki da wasu abubuwa. To sai ya tambaya, ya yi mafarki, wa zai iya bada fassara? Da yake lokacin sun fi yadda da bokaye, akwai waɗansu bokaye guda biyu, ɗaya sunan shi Shakku, ɗaya kuma sunan shi Satihu. Shi wannan Shakku, maluma sun ce jikin shi kamar rabi ne, amma shi Satihu shi wani mutum ne daga jikin shi kamar ba ƙashi. Amma Allah ya sanar da su fassarar mafarki, amma kuma kafirai ne. Allah ya sanar da su fassarar mafarki, kuma su kafirai sun yarda da su. To sai aka ce ma wannan sarki, mafarkin kaɗin nan ba wanda zai iya ma fassara sai Shakku da Sadihu. Shakku da Sadihu kuma ba gari guda suke ba. Shakku na kamar southern part of inda yake, sannan Sadihu na kamar northern part of inda yake. Amma shebar da yake mai kuɗi ne, masaraki ne, shebar aka nemo su. Da aka nemo su, amma kuma bai bar sun ga juna ba, wannan na wani gida, wannan na wani gida. Da ya je wurin Sadihu ya ce ga mafarkin da ya yi, she ba shi bayani, a za a haifi wani ne zai zo da wani abu da za a saukar mai daga sama, wannan mai shi ɗin nan zai zo ya kawo, waton zai kawo addini wanda addini zai saura har abada. Da ya je tambaye Shakku kuma shi ma the same thing sai faɗi haka. To yayin da ya samu wa'annan report guda biyu, sai aka watsa a duniya cewa za a haifi wani mai zuwa. Yasa lokacin mushrikai suna expect zuwan annabi, sannan ahlul kitab, Yahudu suna expect zuwan annabi saboda sun gani a Attaura. Su ma Nasara suna expect annabi saboda sun gani a Injila. Shine na Allah ke cewa lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitab.
Yahudu da Nasara kenan, wal mushrikina mun fa hatta ta ce mul bayyina. Sai Allah ya kaman ka tambaye Allah ne menene albayyina, sai ce rasulun minallahi yatlu sufan mudahhara, wato manzon Allah kenan. Hisa sun san da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna expect. To shi sa a cikin attauran da zai siffata manzon Allah sai ya kawo wannan magana namu, sai ce innahu laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin wala yajzi bisayyi'ati sayyi'a walakinahu ya'fu wa yasfa. Wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam laysa bifazzin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mai fushi ba ne, wala galizin ba mai taurin zuciya ba ne, wala sakhabin ba mai daga murya ba ne yana zagin mutane. Shi sa in kaga malami yana daga murya yana zagin mutane a cikin wa'azin shi, bai koyi da manzon Allah ba, domin ba siffar manzon Allah ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a, sannan annabi baya ramuwan mugunta da mugunta. To kaga yafiyan nan kenan, bai ramuwan mugunta, an aka mai mugunta shi bai ramawa da mugunta. Walakin nahu shi abin da yake yi ya afu, yana yafewa ne, wa yasfaha kuma yayi rangwami, yana yafewa bai rama ba, sannan wa yasfa yana rangwami bai kuma magana, ya wuce kenan. To wannan shine siffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi yasa da aka tambaye na Aisha tace ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Qur'ani, saboda Qur'ani ya ce faman ufiya min akhihi faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf, wanda ya yafe ma dan uwan shi wani abu to wannan ya bi hanyar alkhairi. Wannan ɗabi'an manzon Allah kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa, ya yabe shi, ya yabi duk wanda ya bi shi, ya ce allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Allah ya ce akwai waɗansu mutane suna ciyarwa a lokacin wahala, wad dharra'i da lokacin fis sarra'i, a lokacin jin daɗi, wad dharra'i da lokacin wahala. Wato ana cikin matsuwa sun bayar, ana cikin yalwa ma sun bayar. Wal kazimin al ghaiz, kuma masu kame zuciya ne. Wal afina anin nas, masu yafiya ne. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa. A nan ma fa Allah na so ya nuna muna in kana son ka zama wanda ke kyautatawa to ka yi koyi ma da annabi wurin yafiya. Mutum ya ma wani abu ka yafe masa. Mu koyi yafiya a cikin zangonninmu. Rashin yafiya yau a cikin zangonninmu ya ɓata lamuranmu, ya sa yau ka ga wa da ƙani suna gaba, ka ga mata da miji, ka ga wai wani wasu su kamin report wai mata da miji fa wai har sun fi shekara 2 ba su magana da juna. Na ce kuna tana maka girki, wai tana ma girki, yana tana mai yana ci kuma, amma dai ba su magana da juna. In ya tashi ya aje wani sako ne sai dai ta faɗi ma 'ya'ya su zo su gaya mana. Ita wani abin kunya ne. Kuna ɗaki ɗaya under the same roof, kuna shaƙan numfashin juna, sannan wai ba ku magana da juna. Ku zamo masu yafiya, mu zamo masu yafe wa juna. Allah ya yafe muna gaba ɗaya.
Har wa yau game da batun yafiya da muke ta huskan shugaba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ka tabo wani magana shine tsakaninmu mu zallanmu yau.
Na'am.
Za ka ga uwa da uba ba yafiya tsakaninsu. Uwa da diyanta ba yafiya. Diya da kanninsu ko yayanninsu ba yafiya. Wajen aiki ma ba yafiya. Yau ya zama muna ruwan dare ne gama gari.
Gama dai.
Malam, yana da muhimmanci sosai wanga topic a sa Allah ciki. Inda ba Allah da wuya za a samu abin da ake ce ma yafiya. Yau da yamman ga na samu wanda shi da uwarshi ba daɗi tsakaninsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Uwa da ta haife shi, sannan aka waye gari diyan cikinta sun zama rabi, nan tana shiri da su, nan ba ta shiri da su.
Inna lillahi wa
Abubuwa na faruwa ire-ire haka.
inna.
Malam, muna bukatan Allah. Kowa ya rashi Allah ya shiga cikin wanga hali.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Wai wuya kai bai fin wuya. Domin kuwa an waye gari iyayenmu su suka haife mu. Wasu iyayen yanda suke tafiyar da lamari na diya da suka haife su yana da ban kazanta.
Inna lillahi.
Wasu kuma diyan yanda suke shigar da lamari tsakaninsu da iyaye yana da ban takaici.
Ba daɗi.
A waye gari mu da muka sinci kanmu ba muna zama ba ne na tashin hankali da iyayenmu.
Mu ma mu san cewa Allah na bin mu bashi, sai mu yi da Allah godiya, domin na wani bai da daɗi. Saboda haka malam, game da zance da muka doko na fiyayyen halitta shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har wa yau an taba shi, an yi abubuwa waɗanda yake in zai yi hushi da yau ba haka za mu since shi ba, amma ya ɗau haƙuri. Saboda haka har wa yau mu yau zamani da muke ciki, halayyan da muke fuskanta, musamman ma a waye gari wanda ta haife ka wata 9 ko uba da ya duba ka shekaru da dama ya zama abin gabanka, ko da da ka haife ko ya da ka haife a ce kuna gaba, dukkanin rashin menene, rashin yafiya ne. Saboda haka malam, muna bukatan Allah ya shigo ciki.
To, kamar yadda na faɗi tun da farko, ayoyin Kur'ani suna da yawa da suka yi magana akan yafiya. Amma cikin magananka abin da ya tayar min da hankali, a ce uwa da 'ya'yanta ba ta yi musu yafiya ba, ko 'ya'ya da iyayensu ba su yi musu yafiya ba. Jama'a, ba sallanmu ba, ba azuminmu ba, ba shi ne kaɗai zai kai mu aljanna ba. Abinda zai fi kai mu aljanna fa jama'a, ɗabi'a mai kyau. Ɗabi'a mai kyau idan kana da shi yana taimaka maka sallan kai kai ka aljanna. Kana iya kana sallah, kana azumi, kana zuwa haji, amma saboda rashin ɗabi'a mai kyau duka ya saransu. Mun sa kawo, maluma sun sha kawo muna hadisai na matan da aka wuce da gawanta, aka ce ma Annabi tana sallah, tana azumi, tana komai, amma maƙotanta ba su jin daɗin zama da ita. Annabi ya ce 'yar wuta ce. Mun sha jin hadisi da ake ce mana an wuce da gawa aka ce matan nan tana farilla amma ba ta son nafila, amma ta iya zama da mutane. Annabi ya ce 'yar aljanna ce. Duk wannan ana koya mana, Annabi na koya mana ya nuna mana wato zaman lafiya da kyawun ɗabi'a, wanda cikin kyawun ɗabi'an nan babba shine yafiya. Yafiya ɗin nan Allah da kansa saboda girman yafiya ya sa ma kanshi suna mai yafiya, al'afu. Haka kuma ya sa ma annabinsa suna mai yafiya, al'afu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina, ya ce ra'ufun rahimun. Ya sa mai ra'ufun mai tausayawa. Sa'annan kuma akwai yanda ya sa mai al'afu saboda Annabi Muhammad sallama mai yafiya ne. Wata rana yana tafiya, wani mutum sai biyo ta bayan shi, sai kama rigan shi ya ja har sai da aka ga alama akan wuyan Annabi. Kuma da ya ja rigan, kaga irin kana tafiya da jama'a, kai shugaba ne, a ja riganka kaga akwai ban haushi. To amma Annabi ana jan rigan shi, ran shi ya ɓaci, amma mutumin bai tsaya wurin ba. Bayan ya ja rigan Annabi har an ga alaman jan rigan a wuyan Annabi, bai tsaya nan ba, sai ce itini min malik fa innal mal laysa malika wala abu wala li mali abik. Ya ce ba ni kuɗi, kuɗi ba naka ba ne, ba na babanka ba ne. Ya kuma mai maganan banza ya ƙara. Kun ga ɓacin rai kan ɓacin rai. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana waiwayowa yana kallon mutumin nan da wannan jan wuyan da kuma wannan maganan ɓacin ran. Annabi bai ce mai komai ba, sai su mai murmushi. Annabi murmushi ya mai, sai Annabi na ce masa almalu malullah, dukiya dukiyan Allah ne, wa ana abdullahi wa rasuli, ni kuma bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa yukadu minka ya arabi, amma kai ma balarabin ƙauye da ka ja min wuya nan, Allah zai rama min. Sai ce me ce? La, Allah ba zai rama ma ba. Yace Allah ba zai rama ba. Sai Annabi ya ce lima, me yasa Allah ba zai rama ba? Sai ce li annaka la tajzi bis sayyi'ati sayyi'a wa annaka ta'fu wa tasfa. Yace saboda kai baka ramuwan mugunta da mugunta, kai kana yafiya ne, kana rangwame. To a nan za mu gane cewa wato kowa ya san Annabi mai yafiya ne. To in kuwa Annabi mu mai yafiya ne, me zai sa mu kuma an ce mu yi koyi da annabin mu? Me sai sa ba za mu zamo masu yafiya ba? Ka ji wani hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi, da wani ya tambaye shi, kam na afu anil khadim, wai so nawa ne idan mai muna hidima ya muna laifi, so nawa za mu yafe masa? Wannan mai maka hidima ne fa, ba ɗanki ba ne kuma ba ummanki ba ne, ba babanka ba, a'a, hadimi, hadimi ake magana. Wato saboda a nuna maka yanda yafiya yake ma hadimi ma, balle ma a ce wanda yake mata da miji, ko kuma balle a ce uwa da ɗa, ko kuma ma ɗa da uba.
Ya ce so nawa ne idan hadiminmu ya mu laifi za mu yafi masa? Fasomata, sai annabi ya shiru bai ce mai komi ba, saboda annabi bai yawan magana sai ya jira wahayi ya zo masa. Sai ce masa sun ma'ada alaihil kalam, sai sake magana kuma ya ce so nawa za mu yafe mahadiminmu? Fasomata, annabi ya sake yin shiru, biyu kenan. Sai sake tambaya, falamma kana fi thalithati, yayin da ya mai tambaya na uku, qal, sai annabi ya ce masa ifu anhu, ka yafe mahadiminka fi kulli yawmin 70 marra. A kullum in hadiminka yayi ma laifi, kaka duke shi, kaka rama, kaka yi fushi da shi, har sai ya ma laifi su 70 times every day. That is every day in ya ma 70 times, to na 70 ne sannan ka iya na 71 ka mai magana. That is in gobe kuma ya ma na jiyan nan ya wuce fa. In misalin ya ma jiya ya ma laifi so 40 ba kai magana ba, ai ba a kai 70 ba. Kuma annabi ya ce ma sai ya kai, sai ya ma laifi so 70 sannan. To sai ba a kai 70 ba, to gobe da an zo kuma na jiya ya wuce, za a start ne, saboda ya ce fi kulli yomin. Abinda za mu ɗauka nan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani strategy na tafiya da rayuwa. Hadimi ma in ya ma laifi, ba za ka rama laifin ba, ko kuma ba za ka ma mai magana ba har sai ya ma laifi su 70. To in hadimi shi ya ma laifi su 70, in ji manzonka, masoyinka, wanda kake koyi da shi, wanda kake ganin in ka bi shi zaka shiga aljanna, ya ce ka yi yafiya su 70 ma hadiminka, ina ga ummanka ko babanka, ina ga ɗanki da aka ce ki tausaya ma ɗanki. Saboda iyaye mata ku sani, in kina gaba da ɗanki fa kin kulle mai kofan arziki ne. Duk matan da take gaba da ɗanta ko ƴarta ta kulle kofan arziki ne. Sai kaga yaron nan yana duk abin da zai yi bai samu. Me yasa? Saboda aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljannan mu yana ƙarƙashin dugadugan iyayenmu ne. Yasa in kuwa aljanna ma ba za ka shiga ba sai ta hanyar iyaye, to ashe kenan ma duniya ma da take kankanuwa ba ta kai aljanna ba, ita yayi za ta zamo kenan. Shi yasa kada iyaye su rinka fushin da za su yadda su yi gaba da 'ya'yansu, ko me yaran suka yi, ku rasu, yi musu faɗa, yi musu magana, sannan ku yafe musu. Haka ku kuma 'ya'ya, kar ku yadda ku buɗe ƙofan da za ku samu gaba da iyayenku. Kaka yadda iyayenka ka su yi ko me laifi ka musu, ka nemi su yafe maka. Haka kowane laifi suka yi maka, kai ba su yi laifi ba. Kaka taɓa ganin laifin iyayenka, tunda hadiminka ma an ce ka yafe mai su 70, sannan ka yi magana ba karama ba, ka yi magana. To ina ga iyayenka, kila abin da suka ma su ɗaya ne ko su biyu. Wani zai iya cewa ai iyaye, ina da baba, babana bai duba ni ba, ko ina da uwa, uwata bata duba ni ba, sai sa ni na yi fushi da su, ba ruwana da su. Wannan babban kuskure ne. Ɗa na da haƙƙi ga iyayen shi ko da ba su duba shi ba. Ka aje batun dubawa. Kamar yadda su iyaye dole ne su duba 'ya'yansu. Kuma yayin da kake duba 'ya'yanka, kaka duba 'ya'yanka don wata rana su rama. Ba a duba 'ya'ya don wata rana su rama, sun disappointing ka. Kana duba 'ya'ya ne saboda Allah da annabi sun koya maka ka duba su. Kai kana yi ne don Allah da annabi, ba kana yi ba ne don wata rana su baka. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba muna yi ba ne don ku saka muna, ba muna yi ba ne kuma don wata rana ku ce ko don mun gode. A'a, muna yi ne don Allah ne ya ce mu yi muku. Haka kai ma ɗa, Allah ne ya ce kai ma iyayenka. Shi sa ko da iyayenka ba su taimaka maka ba, Allah kiyaye ba. Ina horon iyaye ka su taimaka ba ne. Iyaye ko haƙƙinku ne ku taimaka, amma ku taimaka don Allah, ba don wata rana 'ya'yanku su biya ku ba. Haka kai kuma ɗa, kakka taimaka ma, kaka ce iyayena ba su taimaka mini ba shi sa ba zan musu ba. A'a, suna da haƙƙi kanka ko da ba su baka komi ba. Saboda me? Haƙƙin da suke bin ka shine su suka bari ka zo duniya, ta hanyar su ka zo duniya. Tunda ta hanyar su ka zo duniya, wannan kaɗai baka iya biyan su. Shi sa iyaye, ‘ya'ya su rinka kula da musan yadda musulunci ya tsara muna. Musulunci ya tsara muna rayuwa ta yadda ba za mu wahala ba. Amma mu muka ja mu kanmu wahala ta hanyar bin son zuciyarmu. Mun kasa yin haƙuri da kanmu, mun kasa yin haƙuri da junanmu. Da muna haƙuri da junanmu, muna haƙuri da zamantakewarmu, mun rinka yafiya, mun rinka rangwami, mun koyi da manzonmu sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a, tare da ni cikin gida babban bako Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az Agege, Nigeria. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo. Su ne maluma suke cewa, kuma ana ce musu al'ulama'u warasatul anbiya, maluma su ne magada annabawa. Yau mafi yawanci malumanmu ba su yafiya, malumman kenan ba su yafiya. Dama mu zo mun dawo mu da malaman continue.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san wani bawan Allah ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, kai mana wasiya. Ya ce masa kakka yi fushi. Ya koma ce masa kakka yi fushi. Ya koma cewa kai mana wasiya, ya ce kar ka yi fushi. Da haka masu iya magana suna cewa al-ghadabu miftahu kulli shar. Ai shi fushi mabuɗi ne na dukkan sharri. Ya kai ɗan uwa, ka zama to ba mai fushi ba, sai kasance cikin rahama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba 'yan samari 'yan mata.
To jama'a, barkamu da dawowa cikin gida. Tare da ni shine shugaba mai daraja Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az Agege, Nigeria. Mun je break mun dawo. Gabanin mu dawo na ce da Malam Mu'azu, har wa yau ana ce musu al'ulama warasatul anbiya, bi ma'ana maluma su ne magada annabawa. Mafi yawancin maluma yau a waye gari haƙuri irin na manzo Allah ba su da shi, kuma su ma mutane ne, haka suke faɗi, su ma suna da zuciya, amma ya kamata a saya wani sa'ilin. Malam, mu komo kanku sannan mu shiga wani ɓangare kuma.
Malam Papa, duk da kana danganta shi ni da ni almajiri ne tukunna. Eh, ni almajiri ne. To amma mutumin da duk aka ce ya hau tafarkin almajirci, dama shi almajiri shi sa ma ake ce masa almajiri, domin sahabban annabi su ne almajirai, domin su ne suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, sai ana ce musu almuhajirun. Daga kalman almuhajirun aka fidda kalman almajiri. To su kuwa sahabban annabi komi kullum ƙoƙarin su su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin lamarin shi da cikin ɗabi'an shi da cikin maganganunsa. To idan ka zo ka zama almajiri ko ka zamo malami wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffata malamai da cewa al'ulama warathatul anbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa malumma su ne magadan annabawa. In kuwa ka gaji annabi baka da yafiya, malam wani irin malanta kake yi? A ce kai malami ne amma baka da yafiya. Malami ya zamo mai yafiya, yana gyara masa lamarinsa. An yi ma ka kau da kai, an yi ma ka ɗauke kai, wannan yana gyara malantanka, yana sa wato malantanka ya abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa. An ji wani hadisi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa salasun wallazi nafsi biyadihi in wallazi nafsi biyadihi in kuntu la halifun alaihinna. Yace akwai abu uku, akwai abu uku na rantsi, in ma zan yi rantsuwa na iya rantsi a kansu, idan mutum ya yi su to ba zai samu abu ba. Na farko, la yanqusu malun min sadaqatin. Yace duk mai sadaka dukiyan shi bai karewa. Annabi ya ce na rantsi duk mai yawan sadaka to dukiya ba zai kare ba, ba zai rashi ba. Na'am, sai annabi ya ce fatasaddaqu, shi sa ku rinka yin sadaka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma na rantse wala ya afu abdun an muslimin illa zadahu Allahu biha rif'atan an izzan yawmal qiyama. Mutum bai taɓa yafe wa wani wanda ya Zalunce shi ba. Ka ji Annabi kalman da ya fi wala yafu abdun min an muslimatin, wani bai taɓa yafe ba wanda ya zalunce shi ba. Yau malami zai ce ba zan yafe ba, zalunta na ya zalunce shi ne, a zalimi ne ba. Annabi ya ce wanda ya zalunce ka din shine wanda in ka yafe ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse in dai ka yafe da wanda ya zalunce ka, to sai Allah ya ƙara maka daraja da ɗaukaka gobe kiyama. To ashe kenan malamin da zai karanta wannan ya ga an zalunce shi ya waiwaya da zaluncin har ya fushi har ya yafewa, ya kamata mu binciki malantan shi, tun da shi Annabi ya ce yana koyi da shi ne. Shi yasa ga wasu maluma ke cewa akwai malumma magadan annabawa, akwai malumma magadan arnan baya. Ka gani wannan, wato malamin da ya gaji Annabi zai zamo mai afuwa mai yafiya, amma wanda bai gaji Annabi ba, kaga ya gaji ɗabi'an arna ne, su ne ba su yafewa. Ka gane ai. Yasa ana so malami ka zamo mai yafiya ga wanda ya zalunce ka. Mutum ne ya zalunce ka amma kuma ka yafe masa saboda zaluncin da ya maka ɗin nan. Shi sa ga Maulan Musho Ibrahim ya kawo wani baiti saboda ya ce idan mutum ya zalunce ka to Allah na kiran ka ne wai ka zo. Yana cewa ajral aza minhum liyalla tarkana ilaihim bal ilal ilahi farkana. Yace mai cuta da yake cutanka ya cuce ka ne saboda Allah bai son ka karkata zuwa gare shi. Allah yana son ka dawo ka karkata zuwa ga shi Allah. Saboda idan mutane misali ni malami ne misali, sai zamana ina da almajirai, ina koyar da su, ina musu abubuwa, sai suka mini wani abu na ɓacin rai. Allah ya bari sun min na ɓacin rai ne saboda kan dogara da su wa'annan almajiran, saboda ya zamana in koma zuwa gare shi, ya zamana na san cewa almajiran nan Allah bani su amana ne, sai sa ba zan dogara da su ba, zan dogara ga Allah ne. Ba zan ce almajiran nan su za su ciyar da ni ko za su azarta ni ba, Allah shi zai azarta ni. Don Allah na son ya buga maka, ya dawo da kai wurin shi, sai bari su disappoint ɗinka ko su zalunce ka ko su yi wani abu domin ya ga ya za ka yi. Shi sa malumma mu zama masu yafe wa juna a cikin duk lamarinmu, domin yafe wa juna shi zai tabbatar da mu malantan masu malanta, sannan shi zai tabbatar da lalle ka zamo magajin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bilal ya yi wani abu, shine suka haɗu da Abu Zarr al-Ghifari, sai Abu Zarr ya ce masa ya Ibnu Sauda, ya kai ɗan baka. Yana yawan ce mai ya kai ɗan baka. A rannan cikin ce mai ya kai ɗan baka, shi in ya faɗi mai ya kai ɗan baka, Bilal bai jin daɗi, kamar yana mesin shi kenan, kamar yana mai shaƙiyanci. Shi sa sai Bilal ya je sai faɗi gaban manzon Allah, ce ya Rasulullah, a gaya ma Abu Zarr ya bar ce mini ɗan baka. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ka taɓa Annabi, Annabi ba ruwan shi, ko kallon ka bai yi. Amma in ka taɓa Allah ko in ka taɓa wani mumini, to Annabi bai yadda. To haka ake son mu ma mu zamo, in ka taɓa mu, mu ka mu damu, amma in ka taɓa Allah ko ka taɓa manzon Allah ko ka taɓa wani bawan Allah, to ka mu yadda. Amma yau mu mun opposite ne, in an taɓa bayan Allah, an taɓa Allah, ba mu damu ba, amma an taɓa mu she mu ta da hankali. A shi Annabi yanda ya koya masa habbai, in ka taɓa shi bai cika damuwa ba, amma ka taɓa wani sahabi ko ka taɓa Allah, to bai yadda. Shi sa ana ɓata ma Abu Zar Bilal rai, Annabi nan da ne ce a nemo mai Abu Zar, aka nemo Abu Zar. Annabi ya ce ya Abazar, da anta imru'un ala arafika jahiliya, ya kai Abu Zar, kai mutum ne da har yanzu da sauran jahilci tare da kai. Annabi ya fushi. Bilal Abu Zar ya ce ban taɓa tashin hankali kamar wani rana ba, sai min kamar da a ce ma yau na zo in musulunta, saboda ya ga tashin hankalin manzon Allah a kan shi. Kuma shi Abu Zarr ga da na gaya ma yana da matsayi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har matsayin shi ya kai Annabi yana iya wata rana ya ce kowa ya zauna, Abu Zarr zo ka raka ni, su fita bayan gari suna walk. Annabi yakan yi irin tafiya ɗin nan, sai ga yana suna tafiya shi da Abu Zarr suna fira, sun yi fira da yawa. Sai sa Abu Zarr na da hadisai da yawa da ya karɓa wurin manzon Allah, wanda ba su Sayyidina Abubakar wurin, ba su Sayyidina Umar wurin, ba su Sayyidina Usman wurin, ba su Sayyidina Ali wurin, Abu Zarr al-Ghifari. To amma a ranan sai da Annabi ya fushi da shi, ya ce masa kaza. Da Annabi ya yi maganan nan, Abu Zarr ku duba yadda sahabbai suke. Abu Zarr ya tada hankali, sai je kwanta cikin rairayi, rairayi kuma mai zafi, kasan rairayi idan ana rana yana zafi, sai kwanta ciki. Da ya kwanta ciki sai ce Bilal, na haɗa ka da Allah, Ka ɗauki kafanka ka taka goshina domin ka ji sanyi a zuciyanka cewa ka yafe mini. Su kuma sahabbai, idan ka ce musu don Allah, dole su yi. Shi sa shi kuma ya ce mai don Allah ka ɗauki ka. Shi kuma su Bilal sai ɗaga kafan shi ya ce ka ce mini don Allah, sai sa na ɗaga kafana. Amma da ya ɗaga kafan shi da ya kai kan kusa da goshin Abu Zar sai ce amma ni kuma ban iya taka goshin da ke yi ma Allah sujjada.
Sallallahu alaihi
Sai suka yafe wa juna, sai aka rungume juna ana kuka. Jama'a, me ya kai haka da a ce muna yi wa juna haka? Me ya kai haka da malami zai kira ɗan uwan shi malami da suka yi da ya saba masa ya yafe masa ya mai rangwame? Me ya kai inda malami zai yafe ma almajirinsa? Me ya kai inda cikin jama'anmu za mu zamo masu yafiya? Mu zamo masu yafiya. Yafe wa juna zai kawo muna arziki, yafe wa juna zai kawo muna wadata, yafe wa juna zai ƙara muna ɗaukaka, yafe wa juna zai sa muka zo lahira muna da babban kujera a wurin Allah, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi.
Har wa yau Malam Mahaz, an waye gari an ce malami ka ga wani malami dan wanka cikin bayanin shi ya yi kuskure, addini ya fi son a waye gari ka neme shi ka fahimci ko ku fahimtar da juna, da ba fi son kuwa ka kama shi ga kuskuren da ya yi nan domin ka bayyana da shi cewa shi bai san abin da ke ci.
Ka tozartar da shi.
Na wannan maganan fa.
To, wannan babi ne na uslubi ne na wa'azi da da'awa. Ka san kowane aiki na da masu yin shi. Yau mun waye gari duniya ba malumma kowa na abin da ya ga dama. Wani ma ba malami ba ne, tunda ya samu social media zai shigo zai hau kai ya abin nan, bai je makarantar koyo ba. Makaranta kuma da kake gani malumma ɗin na iri huɗu ne ka sani ya kai Papangola. Malumma iri huɗu ne. Akwai malami da yake mufti, wato malami mai koyarwa. To shi kuma ya danganci irin subject ɗin da yake koyarwa. Idan malami mufti ne, to ya kamata in zai ba da fatawa ya ba da fatawa akan ilimin da ya iya ko ilimin da yake koyarwa, kai shiga ilimin da ba nashi ba. An gane? Ɗaya kenan. Na biyu, akwai malami alwa'iz, shi aikin shi ne ya yi wa'azi amma bai iya fatawa ba. Ana samun malami mai wa'azi amma bai iya fatawa ba. Yau za ga mutum mai wa'azi ne, Allah bai bashi ilimin fatawa ba, amma aka yi fatawa sai ce zai ba da ansa. Wannan yana cikin abin da ya kawo muna gogoriyo, ya kawo ake samun mushkila. In kai ka san malami mai wa'azi ne kawai, abin da Allah baka ya baka karisma na wa'azi, to in kai wa'azi aka ma tambaya, to in baka sani ba ka nemi mufti ka tambaye shi, in ya baka ansa sai ka ba da ansa, ko kuma a'a ka ce a'a wannan ba hanya na ba ne, je wurin su malam wani su suka san wannan. Malami na biyu kenan. Malami na uku shine al'abidu. Akwai wani malami shi mai ibada ne, ya yi ibada har ya kai yanzu duk lokacin da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah sai Allah ya karɓi addu'an shi. Shi malamin addu'a ne, shi a wurin shi ba a karɓan fatawa, a wurin shi ba abin nan. Amma yau malami abidi, malum mutane sun girmama shi, sun kaurara shi, ya ji daɗin cewa ana ci mai shehu. To sai zamana in aka mai tambaya, maimakon ya ce a'a ni abidi ne, ni abin da na iya dan kuka zo na roƙi muku Allah, Allah ya karɓa, Allah ya bani baiwan da na roƙi Allah, Allah ya karɓa, bai bani baiwan fatawa ba, ku je wurin su malam wani su ne yan fatawa. To sai ga ya zo yana fatawa, sai sa sai malanta ya abin nan. Amma ba don haka ba, da ai ba a taɓa yin muƙabala. Idan malami yana bayani ya yi kuskure, ba a fitowa fili a ce ya yi kuskure, wannan babu. Domin malamin da ya san malanta bai fitowa fili ya ce ma malam wane ka yi kuskure. Fitowa ka ce ma malam wane ya yi kuskure, to kai ma babban kuskure naka kuskuren ya fi nashi, domin za ka tozartar da malanta, za ka bari a rena malanta. Abin yana somawa ne, muna makaranta sai malami na class sai ya rubuta abu, sai ya zama na ya yi kuskure a rubutun abin. Da na leƙo na gani sai na fita can, sai na ce a kira shi, da sai na ce wuri kaza ka rubuta abu kaza, sa goge ka sake.
Kaza. To ana nan wata rana sai shi ma ya ga wani ya yi kuskure. Bayan wani lokaci sai shi ma ya ga wani ya yi kuskure, sai shigo class, sai share, sai gyara ma mai shi, sai fita. Sai na gan shi, sai na ce, ka san wata rana ka yi kuskure, ka san abin da ya sa ban gyara maka a gaban yaran nan ba, ka san abin da ya sa na kira ka sannan ni na gyara ma kai ka gyara. Idan na gyara gaban yaran da na sa ma yaran shakkan ka, ka zo kana wani magana mai kyau ba su yarda, suna ga ƙila kuskure ne, ƙila na sa musu wannan shakka, shi sa na ma haka na. Shi sa a cikin uslubul koyarwa, zan mutum ya yi kuskure ba ka ce mai cikin jama'a ya yi kuskure, sai dai ka kira shi gefe ka ce a gyara wuri kaza. In kuma malami ne da kake gani ya abin gashi, ka ce malam na ga ka yi abu kaza, ka faɗi abu kaza, eh me yasa ka ce kaza? Sai faɗi ma hujjojin shi. In hujjojin shi ya convince ɗinka, sai ka ƙyale shi. In bai convince, amma ni ko da na ga da mun yi shi kaza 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 saboda hadisi da aya da suka ce kaza kaza, to shi sai convince, shi ne zai koma ya gyara abin shi. Ba kaga baka tozartar da shi ba, kuma sai a ga girman malanta. Amma yau an kware ma malanta sutura, shi sa aka rena malamai, saboda kowanne mutum na fitowa ya faɗi abin da ya ga dama, ya tozartar da wanda ya ga dama, ya abin nan. Yau in ka duba za ka ga cewa hatta batun aƙidan mun nan akwai abubuwa da yawa da mai kamata mutane suna fitowa suna zargin juna, suna ya yana cikin abin da ya bari aka rena malanta. Da malami ka ga abu in baka fahimta ba ne, ka kira mai shi, malam wani na ga ka yi abu kaza kaza, ya abin yake? Sai ma bayani. In ka gamsu falilan, in baka gamsu ba sai ka ce amma ni ko da na ga kaza kaza kaza. To da kaga sai a samu an rufa ma malanta asiri, sai a ta ganin girman malanta. Allah sa mu dace.
Har wa yau muna zance ne kan batun yafiya da aka taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so da yawa yake yafewa. Ina gare ki ke uwa yau, diya su yi miki laifi ko ya yake, an gama ki da Allah da Annabi, kina sai kan kafanki kina cewa ban yadda. Akan samu wasu iyaye maza ma haka, akan samu wasu yanni kuma haka, akan samu wasu 'yan riko, diyan riko da su da masu gidansu kuma haka, ma'aikata ma hakan samu haka. Ire-iren haka almazu wani abu za mu kara faɗi musu.
Ƙarin faɗi a ciki shine da za su ji maganan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yafe mahadiminka ko da su 70 ya yi laifi, da mutane za su bi wannan magana. So da yawa muna iya mu ɗaga hannu mu riƙe Allah mu ce Allah kai muna haka abu kaza. Wani lokacin har mu yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ce Allah muna son kai muna kaza ko kai muna kaza, sai mu ga Allah bai karɓi ba. Me yasa? Saboda ba mu ba da girman manzon Allah ba In kana son ka ba daga cikin nuna girman manzon Allah shine in aka ce ma annabi ya yi magana akan kaza, ka yi aiki da abin.
sallallahu alaihi wasallam.
To yin aiki da abin da imani da abin da ka yi shi zai sa in ka ce Allah don manzon Allah ka yi mini sai ma, saboda ka san girman manzon Allah. Amma baka san girman manzon Allah ba, annabi ya ce ka zamo mai yafiya, Allah ya ce ka zamo mai yafiya, baka yi yafiya ba, sai kuma ka zo kana roƙon Allah, kuma ka san Allah nan shi zai biya ma bukatunka. Ko kuma a'a, kana roƙon Allah kana cewa don albarkan manzon Allah ko kuma don imanin da na yi da manzon Allah, Allah ka biya mini buƙata. Ka roƙi Allah don imanin da kai da manzon Allah, Allah biya ma bukatunka, sai kuma shi kai baka yi aiki da abin da manzon Allah ya koyar ba, ina Allah zai ji maka? Yasa muna kira zuwa ga iyaye da 'yan uwa da dukkaninmu, mu duka zamantakewanmu, mu zamo masu yafe wa juna a cikin dukkanin lamarinmu, domin yafe wa juna shi zai ba mu ƙarfin da za mu samu ci gaba a rayuwarmu. Yafe wa juna shi zai ɗaukaka lamarinmu. Yafe wa juna yana kawo arziki tun a duniya, kamar yadda muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi, wala ya'fu abdun an muslimun illa zadallahu biha izzan. Bawa bai taɓa yafe wa mumini ba, bai taɓa yafe wa wanda ya zalunce shi ba, face Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Yasa muna son ɗaukaka, muna son arziki, muna son wadata, mu zamo masu yafe wa juna, masu yi wa juna rangwami. Wannan zai taimaka muna. Ba mu gani ne Allah ya koya muna Wayansu addu'o'i a cikin Qur'ani, misalin addu'an nan da Allah ke cewa Allahumma, addu'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Allah, ni ina roƙonka yafiya da kuma zaman lafiya fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Me yasa Allah ke roƙon lafiya, yafiya da zaman lafiya? Saboda idan ya samu yafiyan Ubangiji, to yana buɗe maka yafiyan Ubangiji. Allah ya yafe ma, to Allah zai buɗe maka wato shiriya, ƙwaƙwalwa mai kyau. Allah zai ƙara ma imaninka, sannan duk inda kake neman abu Allah zai baka. Sa'annan kuma idan kana wato idan kana ka zamo mai yafiya, kai kuma bayan kai kana neman Allah ya yafe maka, idan kai ma ka zamo mai yafiya, to Allah zai rinka yafewa, saboda ba wanda ya yafe ma bawa face shi ma Allah ya yafe masa. Hisa yafiya yana da wani abu ne mai girma da ya kamata mu yi ma junanmu. Allah ya sa mu dace.
Jama'a, kamin mu buɗe muku phone line kuma ku shigo har wa yau cikin minti ɗaya, malam. Ina wa'inda suke ganin cewa akwai saɓani tsakanin 'yan wayensu ba su neman gyara saboda a yafiya?
Wannan yana daga cikin babban haɗari da muka shigo, shine abubuwan ne ya rikici, tafiya ce ta yi tafiya a zamani, musamman irin zamani da muke tafiyan nan. Za ga akwai wani yana son ya yi gyara amma yana gudun zuciya, in ya je gyaran zai ɗauka wani fitina ne. Akwai wannan. Akwai wanda kuma shi da ake gaban ko ake abin rashin yafiyan shi ya masa dama, ƙila idan aka yi yafiyan, misali kai yanzu Alhaji Papa, yana iya yiwuwa akwai wani da ke kusa da kai, shi zamana shi ɗin nan yana samun alkhairi wurinka, sai ni ɗin nan saboda yana wurin kan nan ni ban samun kusanta wurinka, sai wani saɓanin ya zo tsakaninku. Da saɓanin na ya zo tsakaninku, sai ni na samu chance na zo wurinka, saboda yanzu shi ya yi nisa da kai. Ba zai so ya yi gyaran ba. Me yasa? Saboda yana ganin in ya yi gyaran ai zai dawo, ni matsayi nan na zan koma baya. To wannan shine babban laifi da yau mutanenmu ke shiga, saboda son duniyansu ya fi musu gyara tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, ko gyara tsakanin baba da ɗa, ko gyara tsakanin dangi da dangi, ko gyara tsakanin makota da makota, ko gyara tsakanin ma'aikata da ma'aikata. To wannan babban zunubi ne. Yasa mutum in kana nan tare da jama'a, i ƙoƙari ka nuna yadda za ka yi kai gyara. Ku duba, saboda gyara da neman yafiya yana da muhimmanci a addinin Musulunci, har a shari'a ta baka damar ka yi ƙarya a tsakaninku. Aka ce wannan ƙaryan ma lada za ka samu. Wani da wani ba su shiri, ka je ka ce wani na haɗu da wani ya ce in gai da kai, alhalin bai ce ba, ka dai faɗi ne domin ka gyara su. Ka duba fa, saboda ana son gyara, gyara, saboda shari'a tana son ta nuna maka girman gyara, hatta yadda ka yi ƙarya, alhalin ƙarya ɗin nan bai da kyau. Hakanan kuma da zaka koma wurin wancan shi kuma ka ce na haɗu da wani ya ce yana gaida kai, ka yi haka ne domin kowannensu ya samu raushin zuciya, saboda in sun haɗu za su gaida juna. To ashe kenan in har shari'a ta ce maka ta yadda ka yi ƙarya domin gyara, to ashe ka san gyaran nan babban abu ne. To ashe kenan wanda bai yi ba lalle ya faɗa cikin wani haɗari mai girma. Yasa mu zamo masu gyara tsakaninmu, kan mu zamo masu ɓata tsakaninmu. Allah ya kiyaye.
To jama'a, tare da ni cikin gida Sheikh Mu'azu Abdullahi Mu'azu Agege, Nigeria, mun yi zance ne kan haƙuri da irin abin da ya zo ma annabi na tabi da aka tabe shi ya yi haƙuri. Mu kuwa muna takama, muna cire kai cewa mu ahali sunna wal jama'a ne, mu jama'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma mu aikin annabi mun ajiye shi gefe, muna bin zuciyarmu har wa yau. Saboda Allah, dukkan wanda ya ji zancenmu na yau, wai in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. A waye gari muna kiran fiyayyun al'umma na annabi manai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da mazanmu da matanmu da yara da manya, ma'aurata da waɗanda ba su yi aure ba. Yafiya yana da muhimmanci cikin addinin Musulunci. Mutum duka dan tara ne. Wayan bango ya sage sai kaga kadangaru suna shiga ciki. Inda aka samu saɓani, maimakon a yi gyara a yafe ma juna, sai ka ga kunun bayan lude Suna baci cikin abin da ke faruwa. Allah ya sa mu ga gaskiya.
Amin.
Gaskiya ne mu bi shi, mu ga karya kuma karya ne mu guje shi. Ga numbers mun ba ku kan screen, 0559030393. Waɗanda ke nan cikin gida za ku iya ku kira mu. Waɗanda ke waje Najeriya da sauran garurukan kuma za su sami mu kan +233 200 11 00 00. Ku kira mu tare da ni cikin gida Sheikh Ma'az, so mu ji abin da kuma za ku muna kari, domin kuwa ba za mu yi mu kada ba. Za mu je Najeriya. Salamu alaikum. Ba mun rasa shi. A daidai wannan lokaci muna kiran jama'a a yi hakuri, mu dunga yafiya tsakanin mu da diyanmu, matanmu, abokan arziki. So da yawa waɗanda kuma abu ya zo, maimakon a nemi gyara suke neman baci, ba za ku samu yadda kuke so ba. Allah bai barin ku. Dukkan wanda ke sada zumunci shine gyara. Allah zai mishi alhairi mai yawa. Za mu je Koforidua mai magana da Hassan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am Hassan, bismillah.
Allah, addu'a nake so a ce wa malami addu'a.
Na'am.
Eh, addu'a nake so.
To, ya yi maka insha Allah.
To shi kenan, na gode.
To.
Allah ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ba malam Tanko kuma ƙara yawancin rai.
Amin.
Allah gaya mana addu'a nake so, Allah yana cikin matsaloli na addu'a.
Insha Allah amala ya yi maka addu'a bi iznillah.
Ina sauraron ku.
To.
Yawa.
Har wa yau za ku yi ku kira mu kan 055 9030393 ko kuwa +233 200 11 00 00. Nigeria, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na mai gida, Najeriya, daga ina kake kiran mu?
Muna kiran ku daga Kaduna, daga Najeriya.
Najeriya ina, Kaduna ko?
Eh, Kaduna.
To, bismillah. Muna sauraron ka.
To, muna wa malam fatan alkhairi.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Allah ya cika mu da soyayya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
To a tashi lafiya.
Amin, mun gode kwarai.
Mun gode, muna tare.
To, ba dama, mun gode kwarai kwarai. Har wa yau za ku kira mu kai tsaye kan namban mu da muka dibiya muku. A takaice kuma ku tufa albarkacin bakin ku. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Daga ina ake kiran mu?
Daga Najeriya ne.
Na'am, Najeriya wani jiya?
Na jihar Gombe.
To, bismillah, muna sauraron ka.
Hello?
Muna sauraron ka.
Hello?
Bismillah, muna sauraron ka. A duk wanda ya kira mu ya yi kokari ya rage mana sautin talabishin shi. Duk inda kake, in ka kira mu ka rage mana sautin talabishin ka kadan. Salamu alaikum, Najeriya.
Najeriya ne.
To, bismillah. Rage sautin talabishin ka. Amin, alaikum salam. Wanda ya kira mu, saboda Allah ya rage sautin talabishin shi. Kai ya so ya ji kanshi kan talabishin. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Bismillah.
Barka da aiki.
Barka ka dai mai gida.
Ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ina gaida malam.
Malam yana jin ka sosai kuwa.
Ina gaida malam sosai, ya muna fashin baki akan yafiya sosai.
Na'am.
Na ji daɗinsa sosai.
Mun gode kuwa kwarai.
Na ji sanyi a raina, an bata min rai, na shigo gida ina kunna TV na kalli bayanin malam, na ji daɗinsa sosai.
Allah ya saka da alheri. Har wa yau za ku yi ku kira mu, irin haka ake bukatan ka ji wa'azi. Har wa yau mun koma Najeriya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Najeriya.
Na bismillah, barka ka dai.
Ina wa fatan alkhairi.
Muna amsawa, Allah ya saka miki da alheri. Har wa yau za ku kira mu daga nan. Najeriya sun kiya, muna son su sosai kuwa. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Bismillah. Barka ka dai. Najeriya har wa yau. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Alhaji Aminu, injiniya.
Na'am.
Daga Najeriya, jihar Nasarawa ke lafiya.
To bismillah.
Da gajiya.
Alhamdulillah, mun gode da Allah.
Da kuma gaida kai.
Muna amsawa.
Ƙara ƙara daraja.
Amin, amin.
Tsarin shirin nan muna jin daɗi sosai wallahi, Allah ya ƙara muku albarka.
Amin, amin, amin.
Ainihin bayani da malam ya yi gaskiya, duk maganar ya ce gaskiya haka din ne, kuma muna gode ma malam, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya.
Amin, amin, amin.
Ya yi jama'a su yi amfani da shi albarkacin Annabi.
Amin, amin, amin.
Ya sa a tashi lafiya.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da Najeriya. Salamu alaikum. Har wa yau tare da ni cikin gida Malam Mu'az. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya bismillah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na muna sauraron ka mai gida.
Yawa, ina son yi magana ne da ina son yi magana wajen malam.
Bismillah, tambaya.
Ba tambaya na shine da Allah, idan mutum yana gaba da dan uwan shi, yana gaba da dan uwan shi,
Na'am.
Sai ka shiga ciki kai kake tsare kake ƙoƙarin ka daidaita su. Shi kuma wanda yake zagin ka, za ka haƙura ne ka ƙyale kuma za ka ci gaba da ba da haƙuri?
To mun ji.
Salamu alaikum.
Bi ma'ana mai suluhu kenan, mun gode. Mai neman suluhu kenan.
Eh.
To mun ji, malam ya baka jawabin shi insha Allah. Bari mu doki wasu kuma. Salamu alaikum. Har wa yau za ku iya ku kira mu. 'Yan Ghana yau, mutan Ghana kun sake da 'yan Najeriya ne, to kuma ku shigo. Saboda a nan zaman da ake yi ma Ghana da Najeriya ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, ya kuri sunan ka da kake kiran mu.
Hello?
Muna sauraren ka mai gida.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Amin.
Bismillah. A kokarta a shigo cikin gida. Salamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Daga ina ke kiran mu?
Daga Kaduna.
To bismillah.
To ina wa malam barka da dare.
Barka malam, kuma na amsa maka.
To kun ji.
Na'am.
Abin da zan kara a ciki dai, wani haƙurin shine dai yake tafi da rayuwarmu gabaki ɗaya.
Haka ne.
Kuma duk ɗan matsalolin nan da ake ta samu nan, ka ji ana tashin hankali nan, ana tashin hankali, kawai dai haƙuri ne. Ɗan na wani taki dishi yake ja wannan abu.
Ƙwarai, ƙwarai.
To Allah ya ƙara mana haƙuri.
Amin.
To Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai.
Daga Kaduna State, Yasir.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Har wa yau za ku iya ku shigo kan 0559030393. 'Yan waje +233 200 11 0000. Tare da ni cikin gida Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az Agege, Nigeria. Mun zance ne kan haƙuri ta huskan shugaba Annabi Muhammad. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam, ina wuni, na gaji.
Wallahi mun gode da Allah, ya wurinku?
Lafiya lau, ya ibada, ya kuma?
Alhamdulillah, daga ina kike kiran mu?
Daga Nigeria, Agege.
Ah, kin ga malamin ki ko?
Wallahi mun ji daɗi da muka ga malam, wallahi mun ji daɗi sosai.
Na'am. Mun gode ƙwarai. Akwai tambaya ne?
Mun gode, mun ji daɗin faɗakarwar da malam ya yi wallahi sosai. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amin, amin.
Allah ya dawo mana da malam lafiya.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
A ba tambaya, mun kira ne mu yi godiya.
To mu ma mun gode, mu ma muna farin cikin haka. Kowa ya samu Gaskiya TV cikin gidan shi, saboda makaranta ne da yake ya zo ya kawo haske cikin zamanmu yau da kullum.
Insha Allah.
A waye gari dukkan wanda ba su da gaskiya, ku da ke kallon mu ka ce musu Allah ya mana kyauta. Za mu je Kete Krachi mu yi magana da Aminu nan Gana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam.
Alhaji Aminu, bismillah.
Malam, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin.
Na ji daɗin maganar Malam Muazu da kyau.
Na'am.
Maganar da malam ke giya munan nan, wallahi sun matallahi. Malam, wannan ababa yana damu mu cikin zangonnin mu.
Kwarai kuwa.
Mun gode ma ƙwarai, malam.
Mun gode ƙwarai.
Malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Yafiya, yafiya yana da kyau ƙwarai, malam. Ba mu yafi ma juna, wallahi Allah bai yafi muna.
Haka ne.
Muna da fitinu, muna da fitinu cikin zangonnin mu. Ba mu yafi ma juna ya samu kenan muna wahala duniya.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan sautin da muke ciki.
Amin, amin.
Gaskiya TV kuma Ubangiji Allah ya taimaka muku.
Amin, amin.
Eh, kullum muna sauraron ku.
Mun gode ƙwarai.
Salamu alaikum.
Amin, wa alaikum salam. Haka nan ne, wai ba za mu dogara muna cewa ba mu yafe da juna ba, Allah shi ya yafe mu.
Exactly.
Haka nan ne. Malam Muazu, a waye gari wani ya ce a'a bai yi. Za mu koma Najeriya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Bismillah, muna sauraren ka. Amin, alaikum salam.
Suna na Ahmad, ina kira da daga Gombe, Najeriya, Gombe.
To bismillah.
Hello?
Muna sauraren ka. Layinmu ya yi zafi domin kuwa yafiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunanka da inda kake kiranmu?
Sunana Muhammadu Akibu Ahmadu Rufa'i daga Bauchi State, Toro Local Government.
To bismillah.
Na'am, ina gaida malam da dukkan manyan sadatunmu na Agege, musamman gidan Sheikh Imam Muktari da marigayi Alhaji Ahmadu Shafi da dukkan sauran sadatunmu na.
Na'am.
Da fatan Allah ya kara wa malam basira. Na san malam ya manta da ni saboda daɗewa ba ba. Irin wannan faɗakarwa ma a wasa'ata, a ƙara wasa'ata, tana da amfani, tana da tasiri ƙwarai da gaske.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah kuma ya ƙara maka basira, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Allah ya maka dukkan albarkan sallama.
Amin, amin. Amin, amin.
Na ji daɗi, na yi murna ƙwarai da gaske da ganinka da kuma sauraron.
Allahu akbar.
Wannan tasha ta mu mai albarka, muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka ta, su ma'aikatan Allah ya ƙara musu basira da
Amin, amin.
Kuma fatan waɗanda aka yi domin su Allah ya sa su wa'azantu.
Amin.
Albarkan Annabi sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. Godiya muke, Allah ya saka da alheri.
wasallam. Masha Allah, assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam. Jama'a, yafiya yana da muhimmanci sosai. In baka gyara ba, in baka zama mai gyara ba, kaka zama mai ɓaci. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
To, sunana Muhammad Dan Auta daga Kaduna, Najeriya.
Bismillah.
To, ni tambayar da zan ma malam shine batu na koyi.
Layin shi ya ka kokata ka shigo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har wa yau za ku iya kira mu. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Bismillah.
Barka da malam, barka da dare.
Barka ka dai.
Kuna lafiya?
Lafiya lau.
To madalla malam. Na ga shirye-shiryen ka yanzu a talabijin.
Na'am.
To malam, ni ina da tambaya kuma wani abu da ya shige mun duhu.
Na'am.
Malam, wallahi ni ne bakanike ne daga nan Najeriya, Kano. To malam, nakan yi ƙoƙarin duk inda aka ce mai gida na ya sai motan da za a aiki da shi, nakan yi ƙoƙarin in kira waɗanda muka yi mu'amala da su a baya wajen ganin su ci abincinsu. To amma malami, na rasa abin da yake damuna, a ni ne ko a waye ban sani ba.
Maganan shimfidan bai shimfidu ba, saboda haka in ka samu dama ka yi mana shimfidan saboda malam ya fahimci, mu ma mu fahimci. Har wa yau za ku iya ku kira mu, za mu yi ɗauka kadan sai mu dawo cikin gida saboda akwai tambayoyi biyu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Agege.
To bismillah.
Daga Agege muke kira.
To bismillah, ki yi magana.
Gaskiya mun gamsu da kuke yi ƙwarai na haƙurin da yake gwadawa.
Na'am.
Don yadda yake gwada.
Na'am.
A dawo mana da ustazu
Amin, amin, amin.
Lafiya ya dawo.
Amin, amin, amin. Godiya muke, Allah ya saka da alheri. Har wa yau za ku iya ku kira mu, za mu doki mutum biyu mu shigo cikin gida. Za mu doki mutum biyu mu shigo cikin gida bi izinin layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam. Bismillah.
Sunana Muhammadu Abubakar daga Katsina.
Na'am.
Daga Najeriya. Muna jin daɗin wannan maudu'i na.
Na'am. Kowa ya kira mu, in ba ka rage sautinka ba, ba za mu samu yadda muke so ba. In ka kira mu ka kokarta ka rage. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillah.
Yawwa. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kana ji na ko?
Na'am, ina jin ka.
Sunana Saidi Usman na Sheikh Malam Abdul Qadir Zaria.
To mun gode Saidi, bismillah.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Da Allah wani tambaya nake so in yi ma malam.
To ina jin ka.
Wato wani malami ne ya rasu.
Na'am. Muna ji. Mu doki last call shi mu shigo cikin gida da yake lokaci na halaran mu. Za mu doki last call. Salamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barka ne, barka da warhaka.
Barka ka dai.
Ni daga Agege ne.
To bismillah.
Sirrin lahi, sirrin lahi, sirrin lahi.
Sirrin lahi.
Sirrillah, sirrillah.
Sirrillah, sannu, ina gaida kai.
Almajirin malam.
Eh, ina gaida kai. Allah sa, Allah sa lambebe, muna gaisuwa.
Daga sirrin lahi. Ya kai.
Eh, Allah taimaka.
To Producer na ya ce in doki mutum biyu da nan mu dawo cikin gida.
Na'am.
Saboda haka bari mu doki mutum biyu kuma, la'alla za mu samu Ghana. La'alla za mu samu Ghana kuma. Don yau Najeriya. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Allah ga malam.
Na malam na jin ka mai gida, bismillah.
Yawa, suna na Ibrahim Shehu Yaro daga Birnin Zaria.
To bismillah.
Yawa, daga Birnin Zaria a Kaduna State.
Na muna jin ka.
Ina malam fata alheri.
Amin.
Malam na amsawa, amin.
Yawa, Allah Ubangiji ka ina yi lafiya, Allah ya bari shi gida lafiya.
Amin, amin.
Allah ya bari shi gida lafiya.
Amin, amin.
Amma a ƙasar mu addu'a Najeriya da ƙasar Ghana addu'a.
Insha Allah.
To.
Yawa.
To.
Allah ya sa zaɓi lafiya gama lafiya.
Amin, amin. Mu doki last call she mu shigo cikin gida, mu doki last call.
Yawa, almajirin ka ne malam.
Na'am.
Almajirin ka ne malam.
To.
Sunanka?
Sunanka? Ya fita kan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello.
Adamu daga Zaria.
Na'am, bismillah. Muna jin ka.
Malam, fata alkhairi, na ji wannan salama wallahi akwai sun ɗaura
Ba mu jin maganan nan. A Mahmud, bari mu komo cikin gida saboda lokaci na hararan mu. Ba mu jin maganan nan. Malmazu, tambaya na farko, wanda ke neman sulhu, sulhun kuma bai yi.
Na. Eh, kuma ana zagin shi.
Na farko da yake, Eh, ana zagin
Shi mai tambaya na farko ya ce yana shiga sulhu amma masu sulhun suna zagin shi. To abin da za mu ba shi shawara shine ya ci gaba da musu sulhu, ko da suna zagin shi ya bi su da lallami, domin aikin da yake yi kusan jihadi ne, domin kuma jihadi ba zai tafi cikin sauƙi ba, dole sai ka samu jarabta. Shi sa muna ba shi shawara ya ci gaba dai da abin nan, komi zagin da suke mai, shi dai ta rinka mai su da lallami da haƙuri, yana ba su haƙuri, yana kuma musu nasiha, yana kawo musu ayoyin Kur'ani da hadisi in ya iya, in kuma bai iya wa ya haɗa su da wasu manya ko malumma domin su shiga ciki a gyara su. Kuma wannan aiki nashi Allah saka mai da alkhairi, domin duk mai neman a yi sulhu yana da matsayi mai girma a wurin Allah. Allah sa mu dace.
Kuma so dewa in kuna son a yi sulhu, in abin kai ka shiga ciki kaga cewa ya fi karfinka, ka move on shahed. In ya fi karfinka, ka duba inda za ka kai domin a yi gyara. Kaka saya shi lalle kai kai kai, a'a, in ka doki mataki in aka yi sulhun, kai ma kana da lada.
Kwarai kuwa.
Ko malam ba haka ba?
Kwarai kuwa sosai.
Saboda haka wai laifin daɗi karewa. Gabanin haka, mai martaba Sarkin Gwanjawa na Tamal, Alhaji Murtala Musa, wanda ya yi damba jiya daga Tamal, abin ya yi kyau ƙwarai. 'Yan nisa da suka zo Tamal sun yaba, mutanen Salga da suka fito Lamfar suka zo su ma sun yaba. Kowa da ya zo Allah ya saka mishi da alheri. Wanga gaisuwa na musamman daga Baba Alhassan ne, kanin sarki, shi ya kawo wanga sako mai muhimmanci. Sa'an nan rafani na Sarkin Musawan Sawan, Alhaji Aminu Bawa, da ya rasu muka yi kwana 40 wancan bakwai. Godiya na musamman zuwa ga mutanen Sawai saboda yadda suka tarbi abin, dama abinsu ne, sun riƙa yadda ya kamata. Allah ya saka musu da alheri da dukkan jama'a kuma da suka zo, musamman Sarkin Musawan Kumashi, Sarkin Yadigawan Kumashi, Sarkin Musawan Accra da dukkan sarakai, musamman kuma har wa yau mai martaba Sarkin Hausawa na Ankara da jama'an shi duka da suka zo. Muna da dukkan jama'a godiya, Allah ya saka muku da alheri. Sai dai aure da muke da shi bakwan da za mu shiga ciki, amarya Fanta da ke da mijinki Rufai, da kuma amarya Salma da mijinki Habib, wanda za a yi wanga buki daga Nima, in ji Hafsa Mai daki na ta ce tana gayyatan jama'a wajen wanga aure. Allah ya nuna mana sabon bakwai lafiya. Fanta amarya, za mu zo wajen bukin ki bi izinin lahi. A madadin cameraman sina da suka kula min da kamera shine Isaac na farko, sa'annan surukin mutanen Salga Redwan, wanda 'yan Salga kuka bashi mata. Muna muku barka da warhaka mutanen Salga da mutanen Farai, ban bar manta da ku ba. A waye gari Malam ya ce 'yan da kuma duka baki ɗaya yana muku barka da warhaka. Da fatan producer wanga show shine Mahmud, Allah ya saka mishi da alheri. Sa'an nan dukkan ma'aikatan wannan gida da kuma general manager mu da mai gidanmu Alhaji Hamza, Allah ya yi muku tukuici da Jannatul Firdaus, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah da ka roki malam ya yi maka addu'a, malam ya sa ka cikin addu'a, kowa kuma ya ji ka, muna fata a sa ka cikin addu'a. Allah ya yi maka musibar nan da yake gabanka, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa.